Alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya. Gani ga mahaifiyata, mun fito don nuna godiya ga 'yan uwa da
Shahararre kuma sananne mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara yau ne ya fito yake bayyana wa ɗaukacin al'ummar duniya farin cikinsa dangane da samun mahaifiyarsa da aka yi bayan garkuwa da aka yi da ita. Jama'a, barkanmu da yau, sannu mu kuma sake kan ko a channel mai albarka. Idan kuka fara zuwa channel mai albarka, kada ka manta taɓa mana alamar subscribe da liking da share ɗin bidiyon nan da da yawa su gani su amfana. Kamar yadda kuka ji mun faɗa a farkon title ɗin nan, Alhaji Dauda Kahutu Rarara yau ne ya fito yake nuna alhininsa da farin ciki dangane da samun mahaifiyarsa da aka yi, wadda daga ciki yake ware wasu mutane wadda yake mika saƙon godiyarsa baya da mika godiyar tasa da ya ga al'ummacin al'ummar duniya baki ɗaya. A yau ne muka samu labarin cewar DSS, hukumar DSS sun samu damar kama wanda suka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wanda labarai suka bayyana cewar an kashe ɗaya daga cikinsu tare da dawo da maƙudan kuɗaɗe wanda aka ba da a kuɗin fansa. Biyo baya da wallafa wannan rubutu a shafukan jaridu na ɓangaren shafin Facebook, Alhaji Dauda Kahutu Rarara ɗin a yau ya fito yake bayyana farin cikinsa zuwa ga shugabannin ƙasa, musamman Baba Bola Ahmed Tinubu da ya ba da kyakkyawar gudunmawa dangane da dawo da mahaifiyarsa da aka yi. Kamar yadda mutane a baya suke tambaya cewar shin an biya kuɗin fansa wajen karɓo da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ko kuma ba a biya ba. Labarai sun nuna cewar tabbas an biya kuɗin fansa dangane da kusan lokacin da za a karɓo ta. Wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda mutane suke tofa alhinin bakin su, dama shin a ƙasar nan an san da cewar idan DSS za su iya shiga cikin haddaji su je su yi faɗa da 'yan ta'adda su ƙwato mahaifiya, ko kuma idan bayan kasancewar hakan shiga ciki har su samu damar da za su iya kama wasu daga cikin su, aka bari akan sace iyayen mutane wanda ba su je ba su gani ba? Wanda mutane suke ganin cewar wannan abin sansan bai dace ba, akwai sakaci na matakan tsaro na cikin ƙasar Najeriya. Ga kamar yadda mawaƙin yake bayyana farin cikinsa dangane da dawowar mahaifiyarsa da ya yi. Shin idan kuna da ɗan tsokaci, ku tafa mana albarkacin bakin ku ta ɓangaren comment section.
Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya. Gani ga mahaifiyata, mun fito don nuna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki na al'ummar duniya. Malamai da 'yan kasuwa da ba mutanen gari, yadda aka nuna mana ƙauna da soyayya don gudanar da addu'o'i. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Godiya ga mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Godiya ga matar shugaban ƙasa Sanata Remi. Godiya ga NSA, ma'ana mai ba da shawara a kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate. Godiya, wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan baiwa Allah ta fito. Ina godiya ga Abdulmaliki Zubairu, wakilin Marbin Kudu, wanda ya taimaka min yadda shi ya aikata ɓangaren su an daɗe ana yin wannan abubuwa. To na nemi shawarar, mun nemi shawarar da gurin shi.
Manzon Allah.